Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun mutum 49 sun mutu a kan hanyarsu ta zuwa Libya. Su dai wa'innan mutane lalle 'yan ƙasan Nijar ne, wanda suka tashi da yawa a cikin mota domin dai zuwa ƙasan Libya. To sai dai bayan sun riga sun bar ƙasar Nijar, inda kuma sun yi rabin ƙasar Libya, to amma kuma da sauran tafiya mai tarin yawa, wanda a ƙarshe motarsu ta lalace, inda kuma a ƙarshe har abincin da suke tare da shi da ruwan shan su ya zo ya ƙare. To duk da haka cikin wa'innan mutane da yake suna da tarin yawa, kamar yadda Hausawa suke cewa mai rabon ganin baɗi zai iya gani. A haka aka samu mutum biyu suka ci gaba da tafiya, wanda kuma har suka samu suka dawo baya inda suka zo ƙasan Nijar, suka zo suka gaya ma hukumomi lalle ga irin abin da ke faruwa, wanda ba a yi wata wata ba aka tura jami'an tsaro da kuma motoci da kayan abinci, wanda aka tunkari wannan hanya, wanda bayan an je lalle an tadda mutum 49 wanda Allah ya musu rasuwa. Sannan mutum biyu ne kaɗai wanda suka samu suka yi doguwar tafiya, wanda Allah ya sa suka tsira da rayukansu. Wanda ko da wani lokaci dama mukan gaya muku cewar mutanenmu masu fita ƙasashen waje ko kuma masu zuwa cirani lalle suna gamuwa da matuƙar haɗari. Shi yasa ko da wani lokaci kake gani muna kiraye-kiraye ga matasa cewar lalle duk ƙasar da kake kuma duk garin da kake, lalle ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wata sana'a wacce za ta dinga kawo ma kuɗi. Ba wai dole lalle sai ka fita ƙasashen waje ba, ko kuma a'a a cikin ƙasarku sai ka tafi wani gari. Saboda irin wa'innan haɗaɗɗuran da ake gamuwa da su. Domin banda wa'innan mutane lalle da aka je aka kwaso gawarwakinsu, wasu daga cikinsu su sun riga sun tafi a ƙasa, wanda kuma yanzu ba a sani ba sun kai inda suka nufa, sun mutu a hanya, su kaga ba a gansu ba. Amma dai wanda aka tabbata na aka ga gawawwakinsu. Banda wannan kuma sai gashi duk da haka an zo an ƙara tarar da mutane wajen kimanin 60, wanda su ma sun kwana 3 motarsu ta lalace kuma sun kasa gyarawa. Sannan kuma abincinsu da ruwansu ɗan guzurinsu yana ƙoƙarin ya ƙara yankewa. Sai kuma Allah ya kawo wa'innan jami'an tsaro wanda Allah ya ba su sa'a suka gyara musu wannan mota, sannan kuma suka ƙara musu wani guzuri, inda kuma suka ci gaba da tafiya. Ko da wani lokaci kamar yadda muke gaya muku dama shi nema lalle wajibi ne ka tashi ka nema, domin kun gane yadda take wannan rayuwa. Kana nema kullum, shin da ƙyar dama kake samu kake lallaɓa rayuwarka, to ina ga kuma ka zauna. To sai dai gaskiya irin wani neman da matasa lalle suke shiga cikin shi, to wani lokaci kamar irin wannan neman yana da haɗari matuƙa. Domin duk abin da aka ce yanzu za ka iya bin hanya wanda kuma kai ka tabbatar da cewar wannan motar da kake kai idan ta lalace to lalle za ka iya rasa rayuwarka. To wannan lalle ba ƙaramin ganganci ne ba. Tunda kuma shi irin zuwa tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa, za ka ga kowace ƙasa akan samu irin waɗannan mutane sukan tari a radi da ka, wanda za ka ga wasu Allah yana ba su sa'a lallai su kai inda suke so, wasu kuma a ƙarshe sa ga sai an tafi shikenan sai dai ka ji shiru. Tunda kun ga hanya ne, daji ne gurin nan, babu sabis ɗin waya, balantana ka ce a'a bari ka kira waya, ka kira wani ɗan uwanka ko ka kira wani jami'in tsaro wanda ka sani ya kawo maka ɗauki. Kuma mafi yawanci hanyar da su wa'innan mutane suke bi wanda suke tafiya ƙasan Libya daga ƙasar Nijar, ko kuma a'a daga Libya a zo Nijar, za ka ga ɓarauniyar hanya ce ake bi. Mafi yawanci ba a san asalin da hanyar da kowa ke bi, saboda gudun kar a gamu da jami'an tsaro. Su kuma jami'an tsaro ko da wani lokaci dama su aikinsu ne bincike duk inda za ka je. To amma mutanenmu kwata-kwata ba sa son gaskiya. Duk da dai wani lokaci za ka ga su kansu mutanen namu a'a ba laifinsu ba ne ba, akwai laifin jami'an tsaro, wanda za ka ga mafi yawanci mutum ya taso kai ga abin da ya kamata lallai in ka tare shi ka bincike shi, to amma sai ga saboda tsabar son zuciya su jami'an tsaron sai ka ga ba haka za su yi ba, sai su zo suna bincikar ka wani abu na daban, wanda kuma kun san yadda mutanen mu yanzu suka ɓaci da karɓar cin hanci, wanda a ƙarshe a tirsasa ma cewa lallai sai ka ba da kuɗi. To wajen irin waɗannan abubuwan da dama shi ke sa matasan mu suke kai ga zuwa halaka. A ƙarshe sai ka ga lallai sun bar hanyar da ya kamata su bi, sun zo sun bi irin wannan hanya, wannan kuma a ƙarshe shi sa idan aka samu matsala suna tafiya akan hanyar nan, guzurinsu ya ƙare, za ka ga gaba ɗaya dukkaninsu an yi asarar rayukansu.
Kamar yadda muke gaya muku shine, wani lokaci ma za ka ga a'a, wasu ma ba wai akan sahara suke ba, a'a, suna kan jirgin ruwa ne, za a samu matsala, wannan jirgin ruwa ya lalace, wanda gaba ɗaya dukkan su za su bi ruwa, wanda za ka ga ko gawar mutum ɗaya ba za a gani ba. A ƙarshe ‘yan uwa a ci nema a gaji, inda aka san sun nufa a biyo hanya da ya kamata na doka, a kira waya a ji shiru. In ma da ya kama a bi ne a hau jirgi ko wani abu, a ƙara bi a ji shiru, a rasa inda mutum ya nema. Lallai haka tana faruwa. Shi fa yanzu wannan fa wanda aka samu labari ne kuma aka sami ikon gani, domin akwai da dama wanda za su tafi kaga sun halaka duka, babu wanda ya san inda suka nufa sai Allah, saboda inda suka bari an san lallai sun bar gurin. Sannan inda suka nufa an kira kuma an ce ba su zo ba, an yi sati ɗaya, sati biyu, a ƙarshe dai har a zo a haƙura. To lallai mutanenmu suna gamuwa da haɗari kala-kala gashi nan a rayuwa. To shi yasa ko da wani lokaci tun da wuri duk wani matashi wanda ya san cewar bai fara irin wannan sana'a na tafiya ba, to da Allah kar ya ƙoƙari ya fara, shawara ce muke bashi. Sannan kuma wanda ya san cewa ya riga ya fara wannan sana'a ta tafiya, ko nawa yake samu, to ya haƙura, lallai abin da ya samu ya zo garinsu ya kafa kasuwanci. Domin da dama za ka ga musamman kai da baka saba tafiyar nan ba, wasu idan za ka bi hanyar nan ba za su taɓa gaya ma gaskiya ba, za su nuna ma tafiya ce mai sauƙi wacce ba za a sha wani wahala ba, wanda kuma su sun san cewar tafiya ce irin wannan mai haɗari. Domin duk tafiyar da aka ce yanzu za ka iya yin ta, idan ka tafi kuma guzurin ka ya ƙare, to baka da yadda za ka iya yi idan baka samu wanda ya kawo maka agaji ba, a ƙarshe za ka iya rasa rayuwarka. To kaga wannan tafiya lallai tafiya ce mai matuƙar haɗari, abinda mutanenmu ya kamata su gane kenan. To kuma mafi yawanci za ka ga da dama idan za ka yi tafiyar nan, dama za ka bi ta hannun abokinka ne wanda ya taɓa zuwa wannan guri. Banda kuma irin wannan haɗarin ma da ake gamuwa da shi a hanya shine, wani lokaci za ka ga mutum shi ma ka amince mishi daga ƙasar ku za ku irin wannan tafiya, amma a ƙarshe saboda cin amana wani ma ku je ƙasar can dama ya yi riga ya shirya da masu sayen mutane, wanda a ƙarshe in ya je can ya sayar da kai. Shi in ya san ya je can lafiya ƙalau, ya dawo nan ƙasar, idan an tambaye shi zai nuna cewa lallai ka riga ka ɓata ne, wanda kuma a ƙarshe nan a sa ‘yan uwanka da abokan arziki a ci gaba da roƙon Allah akan cewa lallai ka ɓata, Allah ya bayyana ka. Wani lokaci kuma sai ka ga Allah ya taimaka ɗin, duk da sai da kai in kwananka bai ƙare ba, sai ka ga ka samu ka kuɓuta daga hannun wannan azzalumai wanda ya sai da kai. A ƙarshe kuma sai ka samu dama ka dawo gida, ka zo ka ba da labarin abin da ya faru. Domin a shekarun baya da suka wuce akwai wata mata wadda take lalle wani baban abu wani ba wani ɗan uwan abokin wani abokin babanta ne ya ɗauke ta, inda ya tafi da ita irin ƙasar Libya ɗin nan, wanda kuma da ya je can ya nuna cewa lallai zai sa ta makaranta ne. To amma kuma ana ashe ya yaudari babanta ne. Wannan maganar da ya faɗa ba gaskiya ne ba, inda yana zuwa ya sai da ita hannun matsafa, wanda wannan mata ta sha baƙar wahala domin ta kwashe sama da shekaru 5 a hannun wannan matsafa, inda nan ya zo ya ga mahaifinta cewar lallai wannan ‘yarsa da ya bashi lallai ga haɗarin da ya faru da ita, ta ɓata ne kwata-kwata ba ganta ba, inda kuma aka ci gaba da roƙon Allah. To amma da yake wannan yarinya Allah ya kwananta bai ƙare ba, ta daɗe a hannun wannan matsafa kuma ba su kashe ta ba, sai gashi a ƙarshe yarinyar nan Allah ya mata kuɓuta, a ƙarshe kuma ta dawo nan ƙasarmu Najeriya. Domin da ta dawo kuma take ba babanta bayani cewar lallai ga abin da ya faru, wannan abokin nashi da ya dafa da ita lallai ba makaranta ya sa ta ba, kuma inda ta ce tunda ta shiga wannan ƙasa ta fara ganin an fara mata wulakanci, wanda kuma ta ga dai wannan wanda take ganin sa a matsayin babanta bai ce komai ba, sannan kuma ta yi mashi magana bai ɗauki wani mataki ba, wanda kuma a ƙarshe ana zuwa wannan ƙasa ta ga an kai ta wani guri an kulle ta, wanda kuma ta ga ana bata abinci yadda ka san yadda ake ba dabbobi. To tun daga wannan lokaci hankalinta ya tashi matuƙa, sannan kuma duk wani waya da take da shi wanda take ƙoƙari a ce ta tuntuɓi ƙasarsu babu, an riga an karɓe daga hannunta. To shi yasa ko da wani lokaci saboda irin wa'innan haɗaɗɗirin da ake gamuwa da su kala daban-daban, kullum zaka ga idan kana bibiyan kafafen sada zumunta za ka ga mutanenmu da dama suna fitowa suna kokawa akan irin wa'innan abubuwan. To amma za ka ga duk da irin wannan kokawa da wasu suke fitowa suna yi cewar lallai akwai zalunci da ɗaiɗaikun mutanenmu suke yi, to amma za ka ga kwata-kwata mutanenmu ba su da kiyayewa, sai ka ga kullum burin da suke Allah Allah shine su tafi ƙasashen waje neman kuɗi. Kuma lallai inda ce yanzu duniya irin shekarun baya ne, akwai amana, akwai gaskiya, duk wanda ka yarda da shi ba zai yaudare ka ba, ba zai ha'ince ka ba. To lallai yanzu rayuwa ta riga ta wuce haka. Duk wanda kake tunanin a wannan rayuwa yanzu ba zai iya cin amanar ka ba, ba zai iya yaudarar ka ba, to abin ba haka yake ba. Za ka ga ka amince da mutum 100%, kai ba za ka iya ha'intarsa ba, amma shi Allah Allah yake ya samu wata ƴar dama ya cuce ka. Abin da ke faruwa kenan, kuma kowa ya riga ya san haka. To kaga dole mutane a dinga taka tsantsan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.
Abun tsoro, abun tausayi ya faru a Agadez, a Arlit, wanda gaskiya mu jinjina ma da farko gouverneur kin Agadez da préfet kin Arlit, sannan kuma kira ga 'yan ƙasa, musamman ma matasa. Gouverneur kin Agadez, labari ya zo musu cikin wannan satin na cewa akwai wata mota da ta ciko da matasa, kusan mu da matasa guda 100 sun taso daga Mali za su zo Niger, a cikin daji motan ta ɓace. Cikin gaugawa gouverneur kin Agadez ya yi ma préfet kin Arlit magana, préfet kin Arlit ya tada tawaga tare da jami'an tsaro don a je a yi binciken wa'innan mutanen. A cikin daji suka samu gawawwakin 'yan Niger matasa, ko mu ce mutum 49 cikin daji sun mutu saboda rashin ruwa. Sauran nasu ba a san ina suka yi ba. A cikin mutanen nan akwai mutum guda biyu wanda sun rayu, ɗaya aka ce daga asalin ɗan Gaya ne, ɗaya kuma ɗan cikin ɗan garin Niamey ne. Su ne suka yi tafiya a ƙafa ta fiye da kilomita 50, da kyal da wala haula da ikon Allah suka isa a Assamaka, a nan ne suka faɗa ma mahukunta. Gawawwaki 49 su ne préfet kin Arlit tare da jami'an tsaro tare da tawagan shi cikin dajin nan suka bumbunne su, kuma sauran matasan ba san ina suka yi ba. Abin tsoron, a hanyar dawon préfet kin Arlit da tawagan shi, sai suka haɗu kuma da wata mota a kusan kamar kilo 60 tsakaninta da wajejen Assamaka. Cikinta da matasa guda 60 sun taso daga wani wuri da ake kiran shi Haruba a cikin Mali, shi ma haka. Wuri ne wanda an san shi da ana aikin tono zinariya. Matasan nan su kuma a wurin sun yi kwana 3, motan su ta ɓace, batirin motan, batirkin motan ya tsaya ya ɓace, sun kasa gyara motan. Kwana 3 a cikin daji, su ma ruwansu ya fara ƙare musu. Cikin gaugawa tawagan préfet kin Arlit da suka haɗu da wannan matasan, nan da nan suka ba su ruwa, kuma da ma'aikata technicien aka yi ƙoƙari aka gyara musu motansu don su ci gaba da hanyar su zuwa komawa gida. Wa'incan 49 da suka mutu da wa'innan mutanen na cikin daji, tasowansu labari ya ce sun hito ne daga Mali don su zo cikin Niger su yi sallah da 'yan uwansu. Kuɗi ba wasu 'yan uwan babu yanda za a yi, sai su ji kawai cewa 'yan uwansu sun mutu a cikin desert a sababin rashin ruwa. Jinjina wannan ga préfet kin Arlit kuma ga gouvernorat kin Agadez shine, in kun diba rahoton nasu da suka yi, ba su tashi ba suka tuhumi uwayen matasa ko suka tuhumi matasa na cewa wane ne da wane ne, abun nan bai kamata ba da sauransu. Dan respect, dan girmamawa ga mutanen da suka rasa rayuwansu, kuma dan girmama mutum na cewa duk wahalan da ta sa mutum ya shiga cikin daji neman arzikin shi nan, bai kamata a zo a tuhume shi ba idan ya shiga wani mugun hali, bai kamata a zo a tuhume shi ba idan ya mutu. Wannan jinjina ce da professionalism na aiki na gouvernorat kin Agadez da prefecture kin Arlit da duka ma'aikatan da aka yi wannan abun tare da su. Nan kira ga matasa. Tun da sababin hitan wa'innan mutanen zuwa ne wurin neman zinariya, musamman wuraren da suka tai a cikin Malin nan wurare ne wanda an san su da neman zinariya. Amma mun san da haɗarin a wurin, cikin garuruwan da suke tafiya akwai 'yan ta'adda, akwai groupe armé a wurin. Hanyar da kanta da suke bi cikin desert hanya ce da mun san cewa haɗari gare ta, ƙura, zahi, sanyi cikin dare. In wani abu kamar yadda ya faru, wani panne na mota, babu wasu wanda zai taimaka muku, babu ruwan sha, babu ma inda za ku zamna, sannan wai har wani su zo. Ga wahalan tahiya, ga motocin da yawanci da suke ɗauka su shiga cikin dajin da su, motoci ne yawancinsu ba su iya ɗaukan nauyin, ko kuma motoci ne wanda dama an san da cewa ba su iya jimircewa doguwan wannan tafiyan. Amma duk da haka matasa suna ɗaukan wannan riskin. Kiran da muke shine na cewa neman arziki halal ne na duka kowa, na kowane matashi. Amma matasan mu, don Allah ku yi haƙuri. Zaman ku a cikin gida, zaman ku a cikin 'yan uwanku, zaman ku a unguwanku ya fi muku rufin asiri, ya fi muku garantin rayuwanku. Da ku je ku ji maganganun wasu su ce muku ku zo mu tayi Mali mu nemi arziki, mu nemi zinariya, ko kuma ku ga in wani ya tahi ya samo zinariyan ya dawo ya yi kuɗi, kuma ku ce ku kama hanya ku bi, ba ku san danjan da ya sa kanshi ba, Allah ya rufa mashi asiri ya dawo.
Neman arziki dole ne a tashi a yi, gaskiya ne, amma danger rayuwar mutum, matasa da Allah a kare. Kira ga hukuma gaba ɗaya tamu ta Nijar, matasanmu don a rage musu wannan ɗaukan riskin da suke yi, muke kiran hukumarmu da a kama a ci gaba da bunƙasa arziki. A yi sensibilisation, tun da wasu matasan har akwai ma rashin sani, su ana nuna musu da cewa hanyar nan shaf shaf ne, kwana 2 3 ka isa Mali, haka ne zaka shiga rami, zaka ɗan sha wuya, amma zaka dawo da zinariya, sai abu nan ya shiga cikin ƙwaƙwalwansu. To muke fatan mu ci gaba da yi musu sensibilisation na cewa wannan riskikin gaskiya bai kamata mu sa rayuwarmu ba ko mu ba da rayuwarmu a dalilin shi. Abu ne wanda ba yau ba ne aka fara, ba jiya ba ne aka fara. Sai mu ce matasanmu ku yi haƙuri ku zamna a gida, duk lalacewanta a cikin gida da kake zamne ta fi maka rufin asiri da ka ɗauki rayuwanka ka sa ta cikin haɗari. Ku diba rayuwar mutum 49 ta mutu a cikin mutum 100n da aka ce sun zo. Yanzu ana zancen kamar ni a yanda na fahimta mutum kenan kusan amma 49, tunda biyunsu sun rayu, 49 sun mutu, muna da kenan 51, 49 ba a san ina suke ba. A wannan a fahimtar da na yi. Su kuma wayannan 60 kin da alhamdulillah Prefan Arlit a dawon shi haɗu da su, da fatan za su ɗauki darasi na cewa komawa yin wannan haɗarin ba abun yi ba ne, da fatan kuma za su fahimtar da 'yan uwansu da nisanci yin wannan riskikin. Da fatan ƙasarmu Nijar za a bunƙasa arziki don matasanmu su daina hutan nan ta wahala da suke yi, ya zamanto cewa a cikin gida suke samun arzikinsu. Muna aika ta'aziyarmu ga duka mutanen da suka rasa 'yan uwansu a cikin wannan tragedy kin. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya sa kwanciyar 'yan uwansu nan hutawa ce, kuma Allah ya haɗa su cikin Jannatul Firdaus insha Allah. Allah ya kawo mana bunƙasa arziki da adalci a cikin ƙasarmu Nijar. Barkanku da Juma'a, Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin abin da ya faru na mutuwar wa'innan mutane 'yan ƙasar Nijar daga Abubakar Mara. To lallai gani ga wane, kamar yadda Hausawa suke cewa, ya ishi wane tsoron Allah. To lallai kun ga irin abubuwan da ya faru da wa'innan mutane. To don haka matasa, da Allah a dinga ƙoƙari ana kiyayewa. Ba a hana ka ka tafi wani gari neman kuɗi ba, ba a hana ka ka tafi wata ƙasa neman kuɗi ba, amma duk abin da za ka yi ka dinga bin shi a tsari, kuma ka dinga bin shi tsarin doka wanda za ka je lafiya za ka dawo lafiya. Ɗan abin da za ka ba jami'an tsaro ba zai hana maka komai ba. Domin yanzu wannan fitinar da suka shiga ciki, in baccin da Allah ya sa waɗancan matasa guda biyu suka yi wannan doguwar tafiya suka zo suka gaya ma hukumomi halin da waɗancan suka shiga ciki, su sun da sun riga sun sha, to da ko gawan nasu ba za a gani ba, balantana a je a ɗauko. Tunda ka ga yanzu ɗan abin da za ka ɗauka ka ba da ƙila 5,000 ko 10,000 yanzu ya sa ka rasa rayuwarka. A lokacin da suka shiga wannan kunci, ni na tabbatar in duk abin da suka mallaka a rayuwarsu ne a wannan lokaci, tunda sun tabbatar cewar mutuwa za su yi, aka ce su bayar a cece su, ba wanda zai gaddama daga cikinsu, dole ya ba da a cece shi. To ka gani, to amma yanzu gashi gaba ɗayan sun zo sun rasa rayuwarsu wajen neman sauƙi, an rasa duka. To shi yasa kowane lokaci duk abin da ka ji an ce a'a ka'idar sa kaza ake bi, to ka daure ka cika wannan ka'idar, ba matsala ba ne ba. Domin me? Sai ka ga ɗan abu kaɗan sai ka ga ya zo ya ja maka fitina mai yawa. Kuma da dama muna ba su kansu direbobin motar nan da suke ɗaukar waɗannan matasa shawara shine, lallai duk wanda ya san zai iya wannan harka ta jigila tsakanin ƙasa da ƙasa, to maganan ya sai tsohon ƙarfe na farko bai taso ba. Na biyu, in son samu ne lallai ka nemo sabuwar mota da ita zaka dinga wannan aiki. Na biyu kuma shine lallai in son samu ne wa'innan direbobi ka tabbatar cewa kana da bakanike a wannan mota, mutum ɗaya ko biyu wanda za ku tafi da su a wannan mota, in case duk lokacin da motar ku ta lalace kuna da kanikawa wanda za su yi muku wannan gyara. Sannan na uku kuma, a sai kayayyakin gyararraki, abubuwa wanda aka san cewa suna da saurin lalacewa a mota, in case ya zamanto kana tafiya da su a cikin motar ka safaya ka ajiye. Dole a dinga tanaji. Ita rayuwa dama haka addinin Musulunci yake so, kuma dama ana tanaji don gobe ne. Idan ka ce rayuwa komai za ka samu ka haɗa duka ka cinye, to gobe wata matsala za ta taso ma ka rasa yadda za ka iya yi. To amma idan aka ce ma akwai tanaji, kamar yanzu irin wannan mota ta lalace, kaga dama ga makanikawa masu gyara, sannan abubuwan da aka san sun fi lalacewa an mallake su.
To kaga in Allah ya yarda abin zai zo muku sauƙi. To amma saboda ganganci sai ga mutum tsohuwar mota ce wacce dama wannan motar ko ba doguwar tafiya ba ne, kila wakala ne, amma sai ga an cika ta da mutane mutum 100 ko 200, an kama hanya da su. A ƙarshe sai an je tsakiyar dokar daji wannan mota ta lalace, kuma a ƙarshe cikin ku ba mai wanda zai iya gyara wannan mota. Kaga ba ƙaramin kuskure ba ne. Lalle wa'innan abubuwa su ne ya kamata mutanen mu su dinga kiyayewa. In aka dinga kiyayewa, lalle an san rayuwa baka raba ta da matsala. To amma matsalan in ma ta faru, in Allah ya yarda abin zai zo da sauƙi.